Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya. Ina mana barka da warhaka, da fatan kowa ya wuni yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. To insha Allahu rabbi a yau ma ina ɗauke da wani sirri na suratul Zariyat. Insha Allahu rabbi sirri ne da ake yin shi a farkon damuna, duk da dai wasu damuna ta riga ta sauka, a wasu wajajen ne bata sauka ba. To idan ta sauka farko farkonta ne za a iya yin aikin, idan bata sauka ba tana shirin sauka za a iya yi, idan ma an fara ruwa ɗaya, biyu, uku, huɗu dai bai wuce bakwai ba, insha Allahu rabbi za a iya yin wannan sirri mai alkhairi mai albarka. Sirri ne na sauko da arziki ta ko'ina da ko'ina da yardar Allah da amincewarsa. Sai dai a roƙi dukiya da arziki mai kyau mai alkhairi mai albarka, Allah ya ba mu sa'a da nasara. Ana rubuta suratul Zariya a ƙafa 21. Sannan kuma a cikinta ana sa sunan Allah guda uku a duk aya. Za a sa ya Fattahu, ya Basiɗu, ya Wadudu. Za a maimaita su sau uku uku a duk aya. In son samu ne za a yi rubutun da tawadar rauhani, in babu za a iya sa jar tawada, in babu za a iya sa baƙa, amma mafi yawa in ba dai a nan Najeriya ba ko in ce Afirka, baƙar tawada kawai ana ganin wasu suna ganin kawai ana yin ta ne don baƙin aiki. Mu kuma muna ganin ta ne muna yin rubutun allo da ita domin koyon ilimi. To Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya shige gaba. To na'am, ita dai suratul Zariyati idan aka ɗauke ta kamar yadda na faɗa duk aya za a sa waɗannan sunayen Allah guda uku kuma sau uku a duk aya. Su ne ya Fattahu, ya Basiɗu, ya Wadudu, duk aya za a sa. Sannan kuma idan an gama sai a samo ƙwallon dabino, shi dai dabino kowane kala ƙwallonsa za a samu guda 1466. Sai a wanke shi sosai, sai a zuba su a wani abu kamar tasa ko silva ko roba haka ko tangaran ko glass. Sai a kawo rubutun nan da aka wanke sai a zuba shi a ciki wanda aka rubuta shi ƙafa 21, to sai a wanke sai a zuba a cikin wannan dabinon, ƙwallon dabinon. To idan aka zuba shi a cikin wannan ƙwallon dabinon sai a rufe, kuma za a iya zuba shi a cikin ƙwarya, sai dai ita ƙwarya za ku sha tare, sai dai in dai ta gama shan ta ba sabuwa ba ce za ku sha tare in sabuwa ce, in kuma ba sabuwa ba ce to zai fi kyau a yi a cikinta ko kuma tangaran insha Allah. To shi kuma wannan rubutu za a sha shi ne tsawon kwana 7, sannan za ka samu roba ko baho babba da za ka ringa wanka a ciki idan da ruwan rubutun. Idan ka gama sai a ɗauka a je guri mai tsafta sai a zubar, ba a yin shi a cikin makewayi banɗaki ba a yi insha Allah. To wannan sirri haka ake yin shi tsawon kwana 7. Da yardar Allah da amincewarsa idan aka yi shi, yadda ake ganin Allah yana saukar da ni'ima da ruwa a damuna, to in Allah ya yarda haka arziki zai kwaranyo zai tumbatsa a gare ku, a gare mu baki ɗaya insha Allah, mace ko namiji duk wanda ya samu damar yi. Ba karantawa amma ake ba, rubutawa ake, rubutawa ake. To saboda haka wannan sirri sirri ne mai ƙarfi, sirri ne mai kyau, kuma sirri ne mujarrabu wanda an yi shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba sau uku ba. Sirri ne mai kyau mai ƙarfi. Kuma duk wanda Allah ya ba iko ya yi zai tabbatar da wannan aiki, aiki ne mai ƙarfi, aiki ne wanda akwai ismullahil a'azam a cikin shi mai ƙarfi. Saboda yadda Allah zai tumbatso da mutum arziki ta inda yake zato da ta inda baya zato. Zai gyara mai taurarinsa, zai wanke mai duk wata poverty ɗin shi, duk wani talauci da yake gudun shi Allah zai wanke mai shi insha Allahu rabbi, da yardar Allah da amincewarsa. Saboda haka a nan zan dakata, kar a manta da liking da subscribing da sharing. Muna gaisuwa da muna gaishe da kowa da kowa. Insha Allahu sai mun haɗu A wani bidiyon na gaba da yardar Allah da amincewarsa. Ma'assalam.